Ita ce abin da na ce zan yi. Kun ga wannan. Da wannan shine maudu'ina wanda na shirya zan farfaɗa. Amma a halin da ya bayyana gare ni a yanzu, ban samu kaina ina da wata dama ta wacce zan wata magana ba. Yanzu magana ta ta shugaba. Wato, ni ɗin nan da aka raina, ba na wahabiya, ba na ba da kuɗi, ba na halakar da jama'a. Tsarkakan mutane ne suke tare da ni, ba masu damfarar duniya su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau da zagin shugaba sallallahu alaihi wasallam zan tara duniya a yi. Da sa kawai da an kawo dubu in yanka. Ni da yanda nake zato, shugabannin ƙasar nan, a yanda na ɗauka a matsawar zatona da tsakanina da su, sun ɗauke ni kamar uba. Ni kuma tare da na girme musu a shekaru, na ɗauke su kamar su suka haife ni. Har ma akwai waɗanda nake cewa kamar uba. Ba kwana bakwai ba nake wa sako zuwa wanda ke cewa kamar uba nake ganin ka. To amma abin da ya faru a wancan shekara na cin mutunci da raini, wanda tun daga mamallaka ƙasar na can Legas abin ya taho, aka rasa wanda za a sakawa da wannan sharrin ne. A maimakon hamfar neman alherin da ke a kullum na addu'a gare su, Allah ya kafa su, Allah ya gina su, Najeriya Allah mata abu kaza na alheri, Allah mata abu kaza. Yau shekara nan 40 a kullum na tsaya zan ɗaga hannu na Ubangiji ya taimaki sarakunan Najeriya da shugabannin Najeriya da alheri. Maimakon a saka min da alheri, sai a da wannan sharrin shi aka saka mu. A bara da na yunƙura zan bayyana cewa hakin da ka raina shi ka cije tsokan gida. Ni din da aka raina ni, wallahi tallahi, waɗanda suke an ɗan bani haƙuri ana cewa ba haka ba ne, ba haka ba ne, ai ba haka ba ne, ana ta jujjuyar da ni. Sai bana sai gashi ya fito sarari. To abin da nake tambayo, a cikin sarakunan Najeriya ko wanda ya halicce ni? A cikin shugaban Najeriya akwai wanda yake ƙera sauro? A cikin shugabannin Najeriya akwai wanda zai gabatar da ni ga buran ajali na tun Allah bai kira ni ba? A cikin annabawa da suka wuce, akwai waɗanda suka fanshi addinin Allah da ransu. Shi fansan addinin Allah da rai a wulakanci aka ɗauke su a ne. To, wancan a gadon aba'i na gidana na yi magana, amma ba a gaya musu ba. Sun ce suna da wani abu shi ‘yan ƙazo da ƙarya. Abin da ka gaya musu na gaskiya ba za a je a gaya musu ba. Sai a ɗebi ƙarya a je a gaya musu. Sai a ɗebo bindigogi. To ni a abin da zan gaya muku, babban wanda ake takama ɗin nace da shi bindigarsa ta tale-tale ce. Na ce bindigarsa, bindigar tale-tale ce. Tawa bindigar kun ganta. Wannan bindiga, wannan, billahi allazi arsala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Idan na saki wannan Mahaifata ba.
An gwada Iraki, an gwada Amerika.
Ba daidai ne in gwada wa mahaifata ƙarfin carbin Allah da ƙarfin Ubangiji cewa ni ina gadara.
Ya isa Hassanu, Hassanu, zauna do Allah.
Ba. Yan uwana ne.
Allah ka zauna.
Dangina ne, komai ɓata mutum da suka yi, dole za na rusuna. Da ‘ya'yana da jikokina da kakannina, a nan aka haife ni, aka haifi iyayena. Idan za in balbale wata duniya, amma ban da Najeriya da nake cikinta. To amma ina gaya wa duk wanda yake ina jin da wani abu a hannunsa, wallahi ina da abin da ya fi nasa a hannuna. Kun gan shi. Wallahi ba na shakkan wani wanda ɗan mace ta haife shi. Idan za a shirya zama da girka addinin manzon Allah da ƙaunarsa, to shi kenan. In ko ba haka ba, wallahi kun dinga gwamnati kenan. Yake nufin ya karya mu, Allah karya shi. Duk wanda yake nufin karya mu, Allah ya karya shi. Allah kada ya biya masa bukatarsa akan musulunci duniya da lahira.
Amin.
Duk wanda yake nufi ya gwada ƙarfi akan raunana, Allah ya karya shi kan. Duk wanda yake nufin ya karya addinin musulunci, yake gaba da shugaba sallallahu alaihi wasallam, yake gaba da ƴaƴansa waɗanda Ubangiji saboda su ya bar duniya, saboda su ya tsaya ya gina ta, Allah ka ragargaza shi. Allah ka ragargaza shi. Allah ka ragargaza shi. Allah ka ragargaza shi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Khaybar, Khaybar.
An gama da kowa.
Alhamdulillah.
Ku sauka mana kai.